Da zuwa.
Kin san masu iya magana na cewa idan ka ga hanya tana fari binta ake. To ƙanshin arziki na ji na zo. Wato a takaicen takaitawa dai na zo neman aurenki.
Yaushe dai yanzu maganan aure ka zo da shi?
Saboda son ki da ƙaunarki ya kwanta a cikin zuciyata. Sai dai Ubangiji Allah sa ni ma son nawa ya kwanta a cikin zuciyarki. Malama Zulaihatu.
Kafin in ce maka komai, ina son ka sanar da ni kai magidanci ne, ma'ana kana da aure?
To, me kike gaggawarsa? Ai ko mun gaggawa anguwar zoma ta bari a haihu, ko ba haka ba? Ni yanzu ba zan saurin gabatar miki da cewa ni kowaye ba ne. Saboda idan tafiya yayi nisa zaki ji ko ni waye. Komi ana bin shi daki daki. Ni dai buri na ki amince, kin ji kin gani zaki aure ni.
Ka san shi lamarin aure ba abin wasa ba ne. Yanzu dai kawai abin da nake so ka yi min, ka ɗan bani lokaci in zauna in yi nazari.
To Malama Zulaihatu, wani lokaci kuma zan tsaya ina baki kira? Haba, ai na san kin amince da ni, ba ki ga hankali na da natsuwa na ba.
Maganan aure yana buƙatar natsuwa sabida a yi shi yadda ya dace ko?
Gaskiya ne, gaggawa aikin shaiɗan. To, duk da haka kin san al'amura na rayuwa ba abin da baya rasa irin mahasada da baƙi masu cece kuce yan dai kaji ka gani. To ina son dai dan Allah dan Annabi kake zama mai ɗaukan ziga, saboda a wajen irin binciken nan sai a faɗa wajen maƙiyanka. Eh, an je tambayan halinka shi kuma dama ga wata a tsakani. Sai ya ce ai kai ɗin kaza kaza ne.
Gaskiya ne, haka ne. Ka san shi komai idan mutum ya sa a gaba sai an samu 'yan cece kuce.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai mutum ya zaɓi abin da ya mishi kawai ya yi amfani da shi.
Yau. Ai shi yasa ni hankali na ya kwanta da ki. To na gode, sai zan yaushe zan zagayo.
Su kansu ko sai da suka tsorata da ke, ba su san cewa kin iya rawa ba. Miki. Kuma yanzu abin da nake so da ke, sai jibi idan za a fita wajen fatin nan, kin gane, zaki show, zaki nuna musu ƙwarai kuwa. So nake sai taro ya taro, taro ya haɗu, kawai sai ki shiga, kawai a fara sa miki disco, kawai ki fara taka rawa da kafa ɗaya. Kin ga sai su gigita. Na gode, sai na dawo.
Ha, ban gane ba. Kai fa kace idan muka dawo zaka dunkula ka bani duk abin da zaka bani. Ni ba haka muka yi da kai ba. Za ka yi min alheri ka ce, kuma ni ban gani ba, ya za a yi ka juya ka tafi?
Ke da Allah saurara. Kar ki mai da ni ban san abin da nake ba mana. Ki ce wani in baki kuɗin ki, fili muka siyar ko gida, ko kuma wani kasuwanci muka je muka kulla, ko wani abin alheri aka je aka kulla, har da cewa in baki kuɗin ki. Kina ganin ke kuɗin an baki halak kika ci?
Kar mu yi haka da kai. Ba ni da mutunci. Ban da mutunci ko kaɗan.
Ke bari in gaya miki, saurara. Nan kowa ya tabbatar da ƙofar gidanku ne ko? To ni zan iya yin terere in zuban miki da mutunci, dama ni nawa ya riga ya zube. Ko baki gane ba? Shikenan an tashi duk abin da za a yi ke za a faɗa. Ni namiji ne, duk abin da ne ado ne, in ji Hausawa suka ce. Ita kuma ya mace gobe fa gidan wani zaki je. Zaki haifa ya a ce a da lokaci kaza ai baba ki tai kaza, da lokaci kaza. Ni dama da an kwana biyu shikenan na shashe, ni namiji ne. Saboda haka bari in gaya miki, daidai nake da ke, na fi ki fitsara, na fi ki rashin kunya.
Ban da mutunci ko kaɗan. Ni ma yanzu na koya duk da kai ka koya min, amma na fi ka. Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na. Ba dai na gani a lungu nake. Ko ka bani ko kuma yanzu in tara maka mutane a cikin anguwan nan. Mutuncin ka ya zube, ka gani kowa sai ya san dama ga abin da ake ciki.
Har kin sa gumi ya keto min ya yanke ni. Ai ban san haka kike ba. Duk ɗaukar da nake yi ke ban san haka kike ba. Ai tsokanar ke nake.
Dama so nake yi in ji ta bakin ki in ga ko da mun tafi wani wajen in za a ci mutunci da zaki iya tare min, ashe zaki iya. Eh, ba komai. In Allah ya kai mun an jima da yamma, duk yadda zan yi in yi buga buga in kawo miki hakkin ki zan kawo miki. Nagode.
Kai alƙawarin haka?
Insha Allah idan ban baki ba, duk inda kika ganni ki ci kwalata ki yayyaga min rigata ki zuba min ruwan kwatami. Ki nuna min ki yar tasha ce ke. Ki yayyaga rigata.
A'a, ka ai ko ni yar tasha ce, ai kai ne uban gidana.
To shikenan ba.
Eh.
Na dangwala miki. Sai a cuce ka, kaga yanzu da ta nuna min ita mai haƙuri ce sai na zalunce ta. Duk inda zan nemo mu sai na nemo na bata.
Ya na ga an buga bulo ne haka ana ta haƙilo ana ta bashi ruwa. Ko ɗakuna za a ƙara min ne ni da yara mu zauna a yalwace?
Ban gane zan ƙara miki ɗaki ba, duk wannan yalwataccen ɗakin da na gina miki duk bai ishe ki ba. To ba wani ƙara miki ɗaki da zan yi, wannan bulo na buga shi ne da zumman zan ƙara aure.
Aure? Aure fa kace?
Eh, ba zan ɓoye miki ba.
Gaskiya ne, wa zai ce kakka yi? Alhamdulillahi. Allah ya kawo ta, Allah sanya alkhairi.
Amin wallahi, na ji daɗi ni ma da kika yi min wannan addu'ar.
Mu dai muna zaman jiranta. Ta zo ta zauna ta ga me ake a gidan kuma me ake ci.
Ban gane gara ta zo ta ci duk abin da muke ci, wahala muke ci ba daɗi ake ci ba. Ko dun ku ba a muku gwaninta, ba kwa gode wa Ubangiji.
Waye isa ya ce? Ai ban isa in faɗa ba. Ni dai ca ne Allah sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo ta. Mu dai muna zaman jira, ta zo dai ta ga me ake yi. Idan za ta iya zama ta miƙe ƙafa.
To ta zo ta zauna cikin rufin asiri, insha Allah za a yi wannan auren ba gudu ba ja da ba. Kuma aure sai na yi, sanadan kawai ki ce ina ɓoyewa ki ce kin ji a makota na munafince ki, to gwara in gaya miki aure zan ƙara.
Na kuma gode, Allah ya kawo ta, ta zo ta zauna ta ci abin da za ta ci.
Amin, na Allah ne. Insha Allah ba za a ji kunya ba, kuma babu gudu ba ja da baya sai an ƙara.
Wato Barira.
Eh.
Ki haƙuri.
To.
Da yawan zuwa da nake wurinki.
Da sarki a babu komai wallahi. Ai na san alheri ne Allah ya yarda.
Yawwa. Wato Barira, akwai abin da yasa na ci na zo wurinki don in sanar da ki.
To.
Batun yaron nan ne. Ya kamata ki sa masa ido Mika'ilu.
To Allah mai iko. Wani abu ne kuma ya faru?
Shi fa gyara kayanka baya zama sauke mara ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane suna yawan yi da yaran nan.
Da za ka gaya min inda mutanen nan suke waɗanda ke magana a kansa. Ni kwa da na je na same su sai in ji ba'asin zancen, in ji dalili.
Ni na zo wurinki ne don in ce ki gyara kayanki ba don in haɗa ki tunziri da wasu mutane ba. Su kuma mutane ki yi haƙuri. Ni ma ji na yi a majalisu ana magana akan yaran baya jin magana. Shi kuma itace fa tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe karyewa zai. Saboda haka ina son Barira ki yi haƙuri ki kula da shi sosai. Eh, ka ƙi naka duniya ne ta so shi. In ka so naka kuma duniya ƙinsa za ta yi Barira.
Mutane fa ba a iya musu a duniyan nan. Kuma duk abin da kai kai ba kai daidai ba. Ni shine abin ike bani mamaki a zamanin nan. Kowa ya ji da kansa, kowa ya ji da rayuwarsa. Amma ina a'a ta wani ce abin leƙowa abin hangowa. Na ɗau shawarar taka.
To ba komai.
Eh, insha Allahu. Zan ɗau mataki a kai. Zan neman masa magani don kada baki ya kama shi.
Na gode Barira. Na gode Barira.
Na gode domin shi kaɗai na mallaka. Yanzu aka saboda min ɗan kuma wa aka cuta? Ai ni aka cuta.
Ke ma kanki nawa kike bare wannan Mika'il ɗan mai ɗan yaro a gaban mu bai tashi ɗan ƙarami ke kanki ma ai kwanan ne.
Akwai salga ta turawa. Eh, akwai san turawa ba ta wari ita masan turawa ai.
Malam Mika'ilu.
Na'am malam.
Ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a malam.
Wato nasiha nake son maka.
Haka yake.
Kaga taɓarar da kake a gari da abubuwan nan da kake a gari na rashin ji da ƙiriniya. Wannan abun ba daidai ba ne a matsayinka na maraya. Ya kamata a ce ka bi doron shari'a irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu a matsayin mahaifinka da ya rasu, Kamata ya a ce yanzu yana amfanarka, kuma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna amfanarka. Ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ce iza matar rijulu an qata'a amaluhu illa salasa. Yace awwaladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya, aw ilmun yantafa'u bihi. Ka san abin da ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rasu a cikin abu uku, ko ɗa da ya bari na gari yana amfanarsa, yana masa addu'a, ko kuma wani abu ya yi na lada ya kifa wanda al'umma annabi suna amfana, ladan zai riƙa zuwa a gare shi, ko kuma ilimi da ya ilimtar da al'umma annabi suna aiki da shi, Allah yana kai masa lada. Amma kai ba ko ɗaya.
Allahu akbar.
Duk ka bi ka taɓare garin nan. Ko ina kai ne ƙofar gidan waccan ka bi waccan yarinyar kai wane ne, to kiran ka ne na kira ka kai kaɗai in maka nasiha. Yanzu saboda Allah kalli suturarka. Wannan irin sutura ce ta kayan Yahudawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da al'ada irin ta Yahudu ko Nasara, shi ma ranar gobe alkiyama a cikin su zai tashi.
An gode malam, Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada.
Amin, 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 madalla, amin, amin, amin.
Na gode sosai malam, Allah ya saka da alheri. Ai irin wannan abu da kuke malam yana da amfani.
To ai shi yasa muke so ku fahimta.
Eh, yana da amfani.
Eh, gaskiya.
Kai saurara da Allah. Daga yau sai yau kada ka ƙara shiga harkata. Ko baka ji ba? Da kake wani cewa ina yawo da ƴan mata, in ɗau ƴar wannan, ɗau ƴar wannan da ƴarka a ciki, ina shiga harkarka ko masallacinka ina zuwa sallah, lallai sai kun kafirta mutum. To addinin ma ai ca idan mutum ya ba daidai ba, ba ca akai kai ya muɗiɗi da mutum ba, har da cewa in zo ni kaɗai. To na zo ni kaɗai gani.
Nasihar da na maka ta zama shiririta?
A kasuwa kake tozartar da ni, tunda nan rumfar kasuwa ce. Da nusasshe da ni za ka yi tsakaninka da Allah, zuciyarka a tsarkake, Allah za ka gaya mun, sai ka kira na cikin gidanka ka zuba mun abinci in ci in ƙoshi, in na sha ruwa sai ka ce to malam ga abin da ya kamace ni, amma ka zo titi rumfar kasuwa kana ya muɗiɗi. Da rubutu za ka rubuta min ayoyi wanda ban isa in ce kuffan ba, shine na san nusasshe da ni. Ka fita daga hurɗata.
Yanzu.